Shirin Tumbin Giwa ya kawo mu wata kasuwan doya a nan Kafin Koro don su gudanar mana da yadda suke sana'ar doyansu.
Addini gaskiya duk muna ciki. Addinin Musulunci akwai Kwarawa a ciki, addinin Christianity din akwai Kwarawa a ciki. Dan kaman a nan Kafin Koro, mahaifina Muhammadu Lawal Azaido shine wanda ya zama Koro na farko da ya soke Kur'ani. To addinin Musulunci ya yadu, amma kaman a Paikoro Local Government addinin Krista ya fi yaɗuwa a cikin Kwarawa. Amma in kika je kamar Kwarawan Azu wanda suke can wuraren Gurara da Tafa da Suleja, yawancin addinin Musulunci ya fi karbuwa a wancan wurin. To amma gargajiyanmu yanzu kusan gargajiyan yana so ya ɓace saboda yara, saboda addini ya sa ana zubar da wayannan gargajiyan.
Al'adarmu na Koro, mace ba ta da wani matsayi haka wanda yake zai kasance kan cewa ita ce take jagora akan al'amari. Amma yanzu kin san gargajiya, addini ya riga ya shigo da kuma ilimi na boko da ya ba da wa'annan right. Amma yawanci namiji shine ke magana a madadin family gaba ɗaya as a whole. A matsayina na chairman, na national president na Koro Youth Association, babban aiki da nake yi shine in tabbatar kan cewa mun yi preserving cultural heritage namu. Dan in kika lura, Koro yana cikin yare da ake cewa zai shiga extinction a Najeriya. To muna ƙoƙari mu tabbatar kan cewa mun yi publication, mun samu iyayenmu, mun yi documenting wasu abubuwa na tarihi. Dan 2012 akwai festival da aka yi a nan Kafin Koro, ina gani na leading team da muka rubuta asalin gargajiyan Koro saboda yaranmu su amfana da shi. To bancin haka kuma muna ƙoƙarin kira ga 'yan uwanmu matasa, musamman saboda halin da ƙasar nan ta samu kanta na rashin tsaro. To muna faɗakar da 'yan uwanmu, don dama Koro dai mai zaman lafiya ne, amma muna ƙara faɗakar da 'yan uwanmu, muna aiki tuƙuru mu tabbatar kan cewa akwai zaman lafiya a ƙasashen Kwarawa, musamman kamar zancen maganan faɗa da ake samu tsakanin makiyaya da manoma. To muna yawan faɗan kan cewa duk lokacin da aka samu wannan abun, kar a ɗauki doka a hannu, a yi ƙoƙari a samu hukuma saboda a bin ma kowa haƙƙin shi. Kin ga kuma a bancin haka muna ƙoƙari mu ga kan cewa mun samu publication na yare gaba ɗaya, wanda yake Koron Azu zai iya jin abin da Koron Cere ke faɗa. In Koron Cere ce mu tafi, to Koron Azu ya iya ganewa. In Koron Jijili ya ce tafi, na Mijili shi ma ya san me nake faɗa. To muna nan muna wannan ƙoƙari. Sannan kuma kin san yanzu nan mai ya riga ya sa dukkanmu a Najeriya mun zama watan mutane malalata, ba kowa da ke so ya yi aiki. To muna faɗakar da 'yan uwanmu kan cewa wannan noman nan da iyayenmu suka bar mana, mu riƙe shi, mu riƙe shi sosai. To thank God yau Najeriya an dawo noma ne, an kuma Koro mutum ne wanda ya riga ya yi nisa akan al'amarin noma. Sannan kuma akwai ababe dai da yawa da muke yi. Muna ƙoƙari mu ga kan cewa yau mu Kwarawa mun haɗa kai da sauran yaruka don mu samu zama da za mu ringa yi from time to time, so da za mu ringa discussing differences mu da challenges da ke affecting ɗinmu da kuma yanda za a yi mu yi facing wannan challenges ɗin. Don most at times wani lokaci ana samun mistrust tsakanin wannan yare da wannan yare, kuma ba komai ba ne, Rashin fahimta ne da kuma rashin zama tare. To muna nan muna ƙoƙari mu ga mu ƙungiyan Kwarawa mun haɗa kai da wasu ƙungiyoyi don mu samu wannan ci gaba, musamman Gwarawa. Dan da a Koro in kika ga, ga gidan Koro, ga gidan Gwari. Akwai gargajiya da Gwari zai yi ba zai ƙarasa shi ba sai Koro ya zo. Akwai gargajiya da Koro zai yi ba zai ƙarasa shi ba sai Gwari ya zo. To muna ƙoƙari mu ga wannan zumuncin mun dawo da shi. Dan kin san yawanci wani lokaci akan samu bambance-bambancen ra'ayin siyasa, sai ka ga kuma an riƙe wannan abun a ɓata zamantakewan tare. Mu ƙungiyar matasa na National Koro Youth Association of Nigeria, dan muna da membership a Sokoto State, sorry, a Kaduna State, a Niger State, a Nasarawa State da kuma FCT. To muna haɗa kawunan waɗannan mutane gaba ɗaya da kuma Kwarawa da suka samu kansu a wasu wurare da kuma Kwarawa da suke ƙasashen waje. Don kamar yanzu a yadda nake magana da ke, akwai branch na association ɗinmu da wani ɗan uwanmu yake so ya kafa a England.
Wayannan ma ba su gani, manyan gari suna nan. Dan jage, dala ku jage. Dala ku. Siya a baya ma. Dala ya hankuri, dala ku ya hankuri. Ga wai zuwa bayan mu, ya hankuri.
Wannan taro da ake, alhamdulillahi, ina ganin kusan ni ne baban wannan taro, domin ana taro ne musamman don a rantsar da zaɓaɓɓen ciyaman na Niger State Koro Youth Association.
Kowane shekara ake?
A'a, ba kowane shekara ba ne, after every 4 years ake yi. Don dama ƙungiyar mun zo mun same shi ne yana da ɗan matsaloli, shi yasa muka ɗayan gyare-gyare kan cewa to ba za a taɓa baka ƙungiyar nan ba sai an zaɓe ka. Bancin an zaɓe ka kuma sai an zo an tara jama'a, ka yi rantsuwa a bainan jama'a kan cewa za ka riƙe amana, za ka riƙe wannan ƙungiya don ka rayar da yaren Koro, sannan kuma ka haɗa kawunan Koro da wasu sauran yaruka don a samu zaman lafiya. So shi yasa most at times muka so mu yi shi a bainan jama'a don kowa ya zo ya shaida ya gani, saboda kada gobe ka zo ka kauce a rasa tambayan da za a yi maka.